Haddin zina, jifa, matsala ce mai wahala. Matsala ce mai wahala. Idan ba domin magabata kusan za a iya cewa sun yi ijma'i akan cewa idan mutum magidanci ko mai aure ko namiji ko mace ya yi zina a jefe shi ba, da za a iya cewa wato wannan hukuncin, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka tafi a kai, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci. Ina fatan mun fahimta, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci. Domin ko hadisin da za mu karanta, hadisin Banu Isra'ila ne, Yahudawa, da ɗayansu ya yi zina, sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga inda maganan jifan zina ya fara kenan, jifan mazinaci. Sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, saboda sun san girman uƙuban mazinaci a littafinsu. Sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko za su sami sassauci. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba littafinsu a yi masu hukunci da abin da ke cikin littafinsu a daular musulunci. Mu kula, a daular musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nukta ce muhimmiya, nuktotsin suna da muhimmanci, kuma ina son da Allah a riƙa aje su a khanat muhimmai a cikin ƙwaƙwalwa. A riƙa aje su, a riƙa aje mun su. A gari da ake mulki da shari'ar musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a duba littafinsu, a yi masu hukunci da abin da ke cikin littafinsu. Mu kula. Saboda masu tsoron shari'ar musulunci ba san shari'ar musuluncin ba ne, kuma ba laifinsu ba ne kawai, har da laifin da yawa daga cikin musulman a yadda suke kaddamar da musulunci. A duba littafin su a yi masu shari'a. Suka ce ai babu a littafin su. Abdullahi ibn Salam ya ce akwai, a duba. Wani ya sa hannu ya rufe wajen Abdullahi ibn Salam ya cire hannun, sai ga ayatul rajm. Ko shine hadisin da zamu karanta yanzu. Dalilin wannan, wasu malamai wanda a cikin su har da babban malami Sheikh Yusuf al-Qaradawi, har da shi, ko da yake ya yi ta ɓoye matsayinsa cikin cewa matsayin malaminsa ne, saboda yana tsoron rubdugu na al'umma. Wato ina ce tsoro, ina nufin girman shi ya kamata, bai kamata amfani da kalmar tsoro ba. Wato yana kiyaye kansa, da shi ma ya faɗa, shi da kansa ya faɗa, ya ce yana tsoron mai jama'a, kada jama'a su ɗauke hankalin su shagaltar da shi da raddi da kafa hujja da menene daga ayyukan gabansa, shi yasa bai fito ya faɗi matsayinsa cikin waɗannan abubuwan ba. Amma ya faɗa cewa malaminsa Abu Zahra ya taɓa kama hannunsa ya ce, "Haba Yusuf." Mun san Abu Zahra ba? Sheikhul Usul fi asrihi. Ya ce, "Haba Yusuf." Ya ce, "Kai yanzu a ganinka Annabi Muhammad Ar-Rahmatul Muhdat, wanda ya koyar da in za a kashe dabba a wasa wuƙa don a kashe ta da sauri a rage mata jin zafi. Inda ya koyar da in za a yi kisa a koyar da kisa, a kyautata kisa, shi ne zai ce a sa mutum a ɗauki dutse a yi ta jiban shi har a kashe shi a cikin shari'ansa?" Ya ce ya kamata ka duba wannan. Don haka, in ba dan girman malamai, ba amma abin da na faɗa shi ne, wato, shari'ar musulunci ba manufanta a ɗauki dutsen a yi ta jefe. Shari'ar musulunci manufanta a tsorata da girman wannan haddin, sai kar a aikata. Ina fatan mun fahimta, a tsorata da girman haddin da ta sa, da aka sanya, sai kar a aikata. Kuma in ka koma cikin Alƙur'ani, in ka koma cikin Alƙur'ani, duk da na'am, akwai aya da hadisai suka inganta cewa mansuha ce, Ashaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjumuhum albatta. Duk da wasu malamai na zamani sun ta maganganu akan wannan, sun ta maganganu, wasu sun kore gaba ɗaya. Domin in ka koma cikin Alƙur'ani, in ka koma cikin Alƙur'ani, wato.